Sannan kuma za mu yi addu'a ga abin da yake faruwa a ƙasar Iran na rasuwan wannan bawan Allah, Ayatullahi Alkamna'i. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, ya anshi bakuncinsa. Kuma abubuwa da suke faruwa a wannan duniya tamu, muna fata Allah ka kawo wannan duniya zaman lafiya.
Amin.
Abubuwan da suke faruwa na fitintinu a ƙasashe daban-daban, muna fata Allah ka kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Abubuwan suna da tada hankali ƙwarai da gaske. Duk abin da zai salwatar da ran ɗan adam abu ne wanda duk mutumin kirki wannan abun zai zama abun takaici ne.
Gaskiya ne.
Domin a tsarin da Allah ya rai abu ne wanda Allah ya shi mai daraja. Kaji an ce kakka yi da wani daidai da yi da mutum bainan.
Ƙwarai kuwa.
Bainan wa Allah ce kakka yi magana shi. Sai aka ce in ka taɓa mutuncin shi ma kaɗai, kai mashi ƙazahi, bai yi abu ba kace yayi, kai mashi ƙazafi, sai Allah ce kai da kai mai ƙazahin nan ai maka bulala 80. To da Allah ina ga raba ɗan adam da rayuwarsa.
Gaskiya ne.
To muna fata abubuwan da suke faruwa na salwantar da rayukan al'umma a ƙasashen duniya da ma wannan ƙasa tamu, muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Albarkacin Annabi Muhammad da Alƙur'ani.
Amin.